Ruwan sama yana zuwa ne lokacin damuna. Lokacin damuna lokaci ne da ɗan Adam yake tarar ruwa domin yayi amfani da shi. To ta yaya za ka tari ruwa da kuma ta yaya za ka tabbatar da ruwan bai zama illa ga shi kansa rayuwarka da kuma shi wajen da kake mu'amala da shi ba? To ruwan shi ne dalilan da zai sa ka samu ruwa ingantacce shi ne, misali yanzu lokacin damuna an fara ruwa, kamata ya yi ka bari ruwan ya ɗan wanke inda za ka tari ruwan, sannan za ka tara abin da za ka tari ruwa. Sannan in ka tara, ɗan iskar da yake zuwa da shi yana ɗan ɗauko kara da ɗan wasu abu marasa nauyi. Wani lokacin za ka ga an gama ruwa za ka dinga ganin ruwa a kai. To ya kamata a ce ka samu rariya ko abin tatar kunu da muke faɗa, ka tace wannan ruwan. Sannan abu na biyu, ya zama cewar duk lokacin da ka tari ruwan damuna, in dai za a yi amfani da shi domin sha, ya zama ka tafasa shi ba tare da ya illatar da kai ba, tunda akwai ƙwayoyin halitta da ba ma iya gani, mai yiwuwa za ka iya tawa da zai iya samar da ƙwayoyin halitta na typhoid ko kuma ƙwayoyi da za su ja maka amai da gudawa. Ka ga in ka kiyaye wannan, za ka ga ka samu sauƙi. Shi kuma ruwan rijiya, lokacin da za ka ɗauko shi tun daga rijiya ingantacce ne, to waɗannan abubuwan da ka yi amfani da su wajen ɗebo ruwan, ya tabbatar da ingantattun abubuwa ne. To in ka samu ingantattun abubuwa, wannan ba tare da ma an tafasa shi ba za a iya amfani da shi a haka, amma ya tabbatar da ka samu cover mai kyau kana amfani ba tare da. Sai kuma ruwa na kududdufi masu amfani da shi, in ruwa ne da baya tafiya, a tabbata cewar dabbobi da wasu abubuwa ba sa ta'ammali da wannan ruwan. Sannan na biyu, yara ya zama ba sa zuwa wanka wajen ko kuma suna zuwa bahaya makamancin haka. In kuma an ɗebo wannan ruwan, to a tabbatar an tafasa shi kafin a yi amfani da shi a sha. Sannan abu na ƙarshe, in ruwa ne mai gudana yake wucewa kamar na kogi da sauransu, in ruwa ne da yake wucewa wannan ana bari, amma shi ma in an ɗebo shi a tabbatar an tafasa ba don kar ya kawo illa ga shi lafiya da kuma wannan. To.